A yau za mu yi magana ne akan amfanin ƙwai da riɗi ga 'ya mace. Yawanci ba kowa ba ne ya san alfanunsa, yawanci Hausawanmu ba su cika damuwa da shi ba, sai dai wasu ƙabilu da ke maƙwabtaka da mu. Riɗi daga darajarsa ya kamata mu fahimci lallai yana ƙunshe da amfani mai yawa. Riɗi yana da amfani mai yawa a jikin mace da namiji. A ɓangaren mace yana mata matuƙar amfani ga mahaifarta, don yana wanke dattin mahaifa, yana kuma saka mace saurin ɗaukar ciki da samun lafiyar mahaifa da rigakafin kamuwa da ciwon dajin mahaifa da sauran wasu cututtuka da suka shafi mata. Sannan yana saka jikin mace ya daina bushewa, ya sanya taushin fata. Idan za ki yi amfani da riɗi wajen neman lafiya, da farko za ki gyara riɗinki ta hanyar wanke shi, sai ki bar shi ya bushe, sannan a niƙa shi zuwa gari. Za ki ga ya dunƙule saboda yana da mai, sai ki baza shi ya ƙara bushewa, sannan ki zuba a turmi har ki samu ya warware, sai ki riƙa ɗiba kina sha a nono ko ki ci shi a haka, amma ana so ki ɗan bashi tsoro, wato ki soya shi sama-sama. Na biyu kuma kina iya samun ƙwai kamar guda uku ko biyu, ki fasa su, ki samu tumatir manya guda uku ko biyu, ki zuba dafaffen zogale a matsayin albasa, amma ya fi albasar da kike sakawa yawa. Ki sa magi, gishiri yadda kike buƙata, ki juya sosai sannan ki soya. Suyar da ba za ta kafe ba balle ta dagargaje. Ana so ta yi ruwa-ruwa, ki zauna ki cinye a lokacin. Idan kina da madarar shanu, ki kora a kai. Idan kuma babu, ki samu yogurt ko kuma nonon shanu, ki ƙara masa ruwa ya yi tsululu, sannan ki sa zuma ko kuma siga kaɗan, ki jujjuya sai ki shanye. Irin waɗannan abincin suna da kyau sosai mata su riƙa amfani da su a kowane lokaci. Haka ma ƙwai, kamar yadda kowa ya sani ne, dafaffen ƙwai yana ɗaya daga cikin nau'in kayan abincin da ke gina jiki. Da yawa daga mutane ba su san cewa ƙunduwar ƙwai ta fi farin da ke kewaye da ita fa'ida a ɓangaren gina jiki ba. Akwai mutanen da ke cewa wai cin ƙwanduwar ƙwai yana kawo ciwon zuciya. To haƙiƙa wannan jita-jita ne, ba gaskiya ba ne. Kamar yadda bincike ya nuna, cin dafaffen ƙwai tare da ƙunduwarsa baki ɗaya yana matuƙar rage ƙiba tare da sanya ƙoshin lafiya. Saboda haka, zubar da ƙunduwar ƙwai ba dabara ba ce idan aka yi la'akari da irin rawar da take takawa wajen gina jiki da kuma ƙara ingantacciyar lafiya ga jikin mutum. Sannan kai tsaye za a iya cewa cin dafaffen ƙwai a matsayin karin kumallon safe ga ɗan adam yana da matuƙar tasiri ta yadda duk wani abu da aka ci wanda ke sanya ƙiba, to ko kaɗan a wannan ranar ba zai yi tasiri ba. Har ila yau, a wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa waɗanda ke amfani da dafaffen ƙwai a matsayin karin kumallon safe ba za su taɓa zama ɗaya da waɗanda ba sa yi da shi ba ta fuskar rage ƙiba tare da sanya kuzari da kuma yalwata lafiyar jiki baki ɗaya. A wani ɓangaren kuma, idan mace na da buƙatar rage ƙiba, to abu mafi sauƙi da ya kamata ta yi a taƙaice shine ta nemi zogale, bayan ta gyara shi ta wanke, sai ta markaɗa, sannan ta tace ruwan, ta rinƙa sha safe da yamma, wato kullum sau biyu. Sai dai kar a manta, bincike ya bayyana cewa akwai yiwuwar sanya gudawa saboda an hau turbar rage ƙiba ne. Muddin aka yi amfani da wannan dabara kamar yadda aka bayyana, to mace za ta rage ƙiba sosai da sosai. Sannan kuma ga wacce take da tumbi, ita ma take son ta rage shi, to sai ta samu sassaƙen gamji, ta haɗa da jar kanwa, ta tafasa ta riƙa sha. Idan Allah ya yarda za a nemi tumbi a rasa. Allah ya sa mu dace.